Kallon musu yariyar mutane ba. Haka muke yi, Allah sa ango haka kai. Ka kalle ta, na kalle ki na minti 2, a masha Allah, to shikenan, kauda fuskanki, kai ma ka kauda naka fuska. Kar a yadda kaɗaita, a zauna kuma a yi maganganu wanda ya shafi addini, ba maganganu na shirme ga an zauna an kai awa 5 ka rasa me yake faɗa ba. Ana ta surutu, a shiga nan daga nan, a fita daga gaskiya a koma ƙarya, daga ƙarya a dawo gaskiya, sake koma ƙarya, saboda me? An daɗe har ma ba a san me yake faɗa ba. To bayan idan aka yi haka, ba a son aure, neman auren ya daɗe, samu ɗan lokaci ba wanda ba mai tsawo sosai ba. Idan aka daidaita, iyaye suka shirya suka ce to ayi kaza, ayi kaza, duk abin ana gamawa, to ana son a zo sai ayi maganan aure. Kamar yadda wannan ango, alhamdulillah, an zo an ɗaura aure. Da aka ɗaura aure a jiya, aka ɗaura aure ko? Abin da ya kamata ka fara yi shine, in za ka shiga ɗakin ta, ka shiga da bismillah, ka shiga da kafan dama, ka ce Bismillahir rahmanir rahim, na shiga da sunan Allah, na fara da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bi bismillah wa huwa al-abtar. Duk wani abu mai daraja a musulunci, in ba a fare shi da sunan Allah ba, wannan abu mai yankakken albarka ne. Kai kuma albarka kake nema. Allah sa ango ya shiga ɗakin da bismillah, ya shiga da Bismillahir rahmanir rahim. Kana shigowa, ba daga zuwa zaka ce cire mahaifinki ba. Daga shigowa kai assalamu alaikum wa rahmatullah, kai mata sallama. Ana son ka je mata da wani abu mai daɗi, mai sanyi-sanyi, da wani abu ɗan soye-soye, ‘yan naman ka, kajinka soyayyu masu yau, domin kamar yadda ya inganta a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya aure sai da Aisha, Allah kara mata yadda, kawayenta sun mata rakiya a ɗaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an je musu da wani ɗan ƙoƙo ƙwarya, a ciki yake da yogurt, madara wanda yake mai sanyi, mai daɗin sha. Da aka kawo, manzon sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya fara saka a bakinsa. Annabi ya sha, da ya sha sai aka ce amarya ta sha, amarya ta ce ba ta buƙata. Kawayen suka matsa sai dai ta sha, ta dan dan kurɓa dan kaɗan, aka ce su ma su sha. Sai su kawayen kowa ya karɓa, yana ƙoƙarin neman inda daidan bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, domin su nemi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa kun yi haka. Za ka zo da shi aka ɗan sha. To ana son a lokacin abin da ya fi dacewa ka ce da ta tashi bayan an sallame kowa, ai mu kowa rakiya ta tafi. Dama na ce ba zan magana da yawa ba ko? Idan ta tafi, kowa ya juya ya tafi, kai ma kowa rakiya ya tafi, masha Allah, an barka da kai sai matarka. Abin da ake son ka fara yi shine kai nafila raka'a biyu da kai da ita in tana cikin tsarki. Yi alwala, zo mu yi nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a shida ko raka'a biyu, ayi sallama. Kai ne limami yau, idan za ka zama liman, kana gaba, ita tana bayanka. Haka za a yi sallah cikin natsuwa, ka yi karatu da kira'an ka, kakka yi kira'an gaggawa kana Allah Allah ka zo gun mata. A'a, kira'a cikin natsuwa, kai kirera kira'an ka, ka nuna cewa kai Yahuzan Bauchi ne a ranar insha Allah na gidanka, kai ne mai shawin gidanka, kai ne Muhammad Ayyub na gidanka, kai ne shugaban gidan, kai ne limamin Makka na gidanka. Kana rera karatu, kai sallah cikin nutsuwa, ka nuna mata yadda ake sallah cikin nutsuwa, ba far da wuri da sauri ka gama ba. Kuna yin sallama, musulunci ya yarda ka zo ka kama goshinta, kama goshinta haka. In tana da gashin kai mai yawa, mu dai mata mu gashin kan nasu bai da yawa, amma musamman tana da gashi mai yawa a goshi, ka riƙe gashin in zai iya yiwa. In bai yiwa, ka kama goshinta ka karanta wannan addu'a. Allah sa ango ya karanta wannan. A karanta ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Ya Ubangiji, ina roƙonka alkhairin wannan mata da alkhairin da ka halicci wannan mata da shi. Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Ubangiji, ina roƙonka alkhairin wannan mata. Insha Allah, ko da tana da wani damuwa, Allah in ya amsa sai ga ya juya ya koma alkhairi. Allahumma inni as'aluka khairaha Ya Ubangiji, na roƙonka alkhairin wannan mata, wa khaira ma jabaltaha alai, da alkhairin da ka halicci wannan mata da shi, wa a'udhu bika min sharriha. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga sharrin wannan mata, wa sharri ma jabalta alai, da kuma sharrin da ka halicce ta da shi akai. Kowa daga cikin mu yana da alkhairi, yana kuma da sharri. To Allah, ba ni alkhairin, Allah ka raba ni da sharri. Dan uwan gane, a lokacin da an gama wannan, to ana son idan tana cikin tsarki, babu laifi dan adam namiji zai iya kusantar matarsa. Ana son kusanta, kar ka zuwa kai mai yiwuwa ka saba kana da wata mata, ita mai yiwuwa bata saba ba, farkon aurenta kenan, bata taba kusantan ɗa namiji ba. To ana son kar ka daga zuwa kawai ka cire riga kawai da sai ai katon tumbi, har tana ganin tumbi kawai ne sai tsoro ya kama ta, ce ah, yanzu haka kasa akwai wani mutane kana ganin su a riga ne kawai, wani yana cike ce riga ka ɗauka giwa ne, za ka katon tumbinsa akwai matsala. To a'a, kai komai a rufe, kuma kar a yi wani abu da zai ɗaga hankalinta ya ba ta tsoro. Idan ka ga alamar bata saba ba, a hankali, yau, gobe, jibi, har lokacin da za ta samu sauƙi. To lokacin da za ka zo kusanci da ita, shi ma ana son kai addu'a. Addu'a ita ce kamar haka: Allahumma jannibna shaitan, Allahumma jannibna shaitan, ya Ubangiji ka nisantar da shaitan kusa da mu. Sannan wa jannibi shaitana ma razaqtana, ya Ubangiji idan ka tashi ba mu arziki na haihuwa, ya Ubangiji ka nisantar da shaitan kar ya zo kusa da wannan abin da za mu samu na albarkar aure. Mu karin mu ni da matata, Allah ka raba mu da shaitan. Shi yasa da dama daga cikin matayen mu zaka suna kulle da shedanu. Dan me? Saboda lokacin auren su babu addu'a, lokacin komai na rayuwar su babu addu'a a ciki. Kaga matayen mu muna sunna a waje, miji ahli sunna ne, mai wa'azi, mai wa'azi na ƙasa, mai wa'azi na state, mai wa'azi na local government, amma kaga matarsa, wallahi mamaki sai kama ka. Saboda me? Saboda na farko tukun ba ma bin wancan tsari da muka bi na abin da ya shafi auratayya. Za ka je ka samu wani ya riga ya nisa, ya ba da sadaki ma, kai ka zo ka fi ƙarfi ka ture shi, kaga ba zai wahala samu albarka aure. Da kuma za ka samu matan suna da taurin kai saboda rashin addu'a da rashin bin tsari. Duk yanda za ka yi da su ba za ka yi miƙar da su ba, za ka sami su a tankware kamar yadda dama su a tankware suke. Amma in Allah ya taimake ka kana bin wannan tsari, sai ga Allah ya miƙar maka da su cikin sauƙi, abin da ka ce ko kake so sai ga ana aikatawa. To bayan ka yi wannan addu'a, Allahumma jannibna shaytan, Allah ka nesantar da shaytan da mu kusa da mu, Allah ka raba mu da shaytan. Sannan wa jannibi shaytana ma razaqtana, ka nisantar da shaytan da arzikin da zaka azurta mu in ka tashi azurta mu da ƴaƴa. Bayan haka, a lokacin da idan Allah madaukakin sarki ya sa, ga wani karatu da zan ba ango, lokacin da mace ta samu jinin al'ada ranar da ya fara, kuna ji? Idan ta fara al'ada yau, ka ƙirga daga ranar ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, al'adan ya kare, ka ci gaba da kirgawa: bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14. A rana aka fi tunanin za a iya ɗaukan ciki, 14, 15, 16. Amma duk sauran lokutan tana iya yiwuwa a ta sha wahala ne kawai a samu ciki ba. Shi yasa idan aka Allah ya jarabci mutum da rashin haihuwa, asibiti suna bashi wannan karatun cewa ya ƙirga ran da ya kai rana 14, ya yi ƙoƙari ma kar ya kusance iyalansa, kar ya da ko a mafarki ne yana jin kamar mafarki zai zo mani ya fito a jikinsa, ya yi ƙoƙari ya cutting, ya yanke, domin mai ranar 14n in ya tashi zuwa ya tafi cikin ƙarfinsa da kuma taruwan shi maniyin a jikinsa. Duk ke shi wannan na Allah ne, in Allah ya ga dama a kowane lokaci sai bayar. Amma Allah madaukakin sarki ya ce ya ba mutane ilimi, ya ba mu dama mu yi bincike, saboda haka abin da likitoci suka tabbatar wannan shine, wallahu ta'ala ala wa ala. Ranar 14, 15, 16, ina jin har da 17, kwana bai fi huɗu ba ko uku zuwa huɗu. Idan suka wuce wannan lokacin kuma sai wani wata mai zuwa. Saboda haka idan Allah madaukakin sarki ya azurta matan da samun ciki, ‘yan uwa kuna tare da ni?
Idan Allah ya zata ta da samun ciki, a lokacin ba aiki ya fara ya sake kama ku. Babban aiki ya kama ku, ka ringa kulawa da ita, ba kowane magani za ta sha ba. Ango, kana ji? Saboda za ta sami wani lokaci za ta sami kanta cikin damuwa, sabon experience, za ta sami kanta cikin matsala. Saboda ka tashin hankali da tashin zuciya zai iya saka ta ta ji kowane irin ƙwaya tana iya sha, kowane irin allura tana son. To za ka lura da ita sosai, sannan ka ba ta kulawa cewa ta rinka karanta Alƙur'ani ko sauraron Alƙur'ani a koyaushe. Na sha ba ku labari, wani yaro shekaran shi 6 ya haddace Alƙur'ani, kuma hadda tabbataccen hadda, shekara 6 a duniya. Aka tambaye shi, aka tambaye mahaifiyarsa, menene dalilin da yasa yaron ke yana wata 6 ya haddace Alƙur'ani? Tace shekara 6, shekara 6 a duniya. Tace ita abin da ta sani, a lokacin da Allah ya bata ciki, in tana kwance karatun Alƙur'ani, in tana zaune karatun Alƙur'ani, in tana nika inda mata iyayenmu suna nika suna wake, ita ba wake take yi ba, karatun Alƙur'ani take. Haka nan ta zo za ta haihu, tana nakuda, me take karantawa? Karatun Alƙur'ani take yi. Haka nan lokacin in ta haife shi, tana ba shi mama, karatun Alƙur'ani. Ya sha karatun Alƙur'ani tun yana maniyi, ya sha karatun Alƙur'ani tun yana gudan jini, ya sha karatun Alƙur'ani tun yana tsoka, ya sha karatun Alƙur'ani lokacin da aka busa masa rai, yana ya sha karatun Alƙur'ani a lokacin haihuwarsa, sannan ya zo lokacin yana shan mama, yana shan mama, yana shan Alƙur'ani. To idan aka samu wannan, insha Allah sai ga yaya sun yi albarka, mata ta yi albarka. Muna fatan Allah warka sake muku albarka. Ina jin dama na ce ba zan tsawaita ba, ina ga na kai minti 10 ko? Ba zan tsawaita ba, dan kaɗan zai magana. Allah marka sake sanya albarka cikin wannan aure. Allah ta'ala ya baku lafiya, zama lafiya. Allah ta'ala ya baka abin da zaka ciyar da ita, ya baka abin da zaka rufe asiri baki ɗaya, da mu ma baki ɗaya. A cikin muna akwai samari wanda ko auren ba basu yi ba, Allah ka ba su. Allah muna roƙonka, wanda suka samu Allah ka ƙara musu. Allah ta'ala ka ba mu ikon yin adalci. Ango ɗin nan ka ba, musamman yana da wata mata, ka ba shi ikon yin adalci. Ita kuma su matan Allah ya ba su haƙuri zamantakewa da juna. Allah ta'ala ya ba su haƙuri, ya ba su ikon yi masa biyayya, ya ba su ikon yi masa biyayya. Allah ya zauna da su lafiya. Iyayensu kuma da suka kashe kuɗaɗensu, Allah ta'ala ya maida musu mafi alkhairi. Allah ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. A nan zan tsaya, gara mu bai karanta ko Qur'ani ko aya ɗaya ba. Allah ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana a kai ne ka zo. Assalamu alaikum. Ya gajiya? Ya haƙuri, kai ne, a kai ne zaka yi karatu, ka zo na.
Shi ne ka tsara wannan dogon. A'a, yau. To ga mun labarin.
Bismillah. Zaka.